Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Na'am.
باب التعوذ من عذاب القبر.
To alhamdulillah, za mu ci gaba da karatunmu na a jami'u sahihu, wato Sahihul Bukhari, wanda muna cikin Kitabul Jana'izi. Za mu tashi babu ta'awuzi min azabul kabari. Wannan babi zai yi magana akan wato neman tsari daga azabar kabari.
حدثنا محمد بن المثنى حدثنا يحيى حدثنا شعبة قال حدثني عون بن أبي جحيفة عن أبيه عن البراء بن عازب عن أبي أيوب رضي الله عنهم قال: خرج النبي صلى الله عليه وسلم وقد وجبت الشمس.
Na'am, ya ce kaga wannan hadisin Muhammad bin al-Musanna kenan, ya ɗaga shi zuwa ga Abu Ayyub al-Ansari, wanda kaga a cikin wannan hadisi wato kaɗan ne ake samun irin wannan hadisi wanda za ga a cikin sanadinsa akwai wato habbai guda uku. Kaga shi Aunu bin Abi Juhaifa ya karɓa gurin babansa Abu Juhaifa, kaga sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma Abu Juhaifa ya karɓa gurin Barra'u dan Azib, shi ma sahabi ne na manzon Allah. Shi kuma Barra'u dan Azib ya karɓa gurin Abu Ayyub al-Ansari, shi ma sahabi ne na manzon Allah. Kaga dukkanin sahabbai uku a cikin wannan isnadi. Dan haka Abu Ayyub al-Ansari yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito nan kamar wajen Madina. Wa qad wajabat shamsu, wanda a lokacin wato rana ta faɗi. Fasami a sautan, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji wani sauti, faqala, sai ya ce
فقال: يهود تعذب في قبورها.
ya ce ai Yahudi ne ake musu azaba a cikin kabarrukansu. Manzo Allah ya bayani ya ce wannan sautin Yahudi ne ake azabta su a cikin kabarrukansu, sallallahu alaihi wasallama. Wa qala an-nadaru, wato na'am,
قال النضر: أخبرنا شعبة حدثنا عون سمعت أبي قال: سمعت البراء عن أبي أيوب عن النبي صلى الله عليه وسلم.
an abi ay ya ce to nan sai ya kawo kuma wata hanyar da ya samu hadisin, shine ta hanyar Nadaru. Yawwa, wanda shi ta can ya same shi hadisin Shu'uba ne, amma ya same shi ta hanyar Yahya bin Sa'id al-Qattan. To nan kuma sai ya kawo wata hanya ta hanyar Nadaru, wanda shi ma ya karɓa gurin Shu'uba, shi kuma daga Aunu. Wanda wannan hikimar kawo wannan don ya nuna ma cewa lallai shi Aunin ya ji daga babansa shi Abu Juhaifa din, tunda hadisin sama ya kawo hadisin da ana kawai haddasani Aunu bin Abi Juhaifa, sai ya ce an abihi. To zai iya yiwuwa bai ji shi dare daga gurinsa ba, to shi yasa sai ya kama ta hanya ya ce lallai shi Aunu din ya ji daga gurin babansa Abu Juhaifa. Yawwa, yanzu wannan aiki in ba zancen manzon Allah ba wanda ake zancen sa haka. Yawwa, ake kwankwance ake tace zancensa da irin ayyukansa. Yawwa, tun farkon can farko, tun daga bayan salafu wato ake wannan aikin. Yawwa, ake tace zancensa, ake kula da hanyar da zancensa ya zo. Wannan sai annabi sallallahu alaihi wasallama. Na'am, to nan dai abin da yake nunawa wato cewa lalle akwai azabar kabari, kuma a nemi tsari da ita, neman tsari daga ita azabar kabarin. Allah ka tsare mu.
حدثنا معلى حدثنا وهيب عن موسى بن عقبة قال: حدثني ابنة خالد بن سعيد بن العاص أنها سمعت النبي صلى الله عليه وسلم وهو يتعوذ من عذاب القبر.
Shi kuma wannan hadisin wato Mu'alla, yawa ya ɗaga su ga zuwa ga ita ‘yar Khalidu, ‘yar Sa'id bin Asi, take yake cewa haƙiƙa ta ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato yana neman tsari daga azabar kabari. Shi ne suka ce nan wajen wato don ya nuna wa al'ummarsa ne. Yawwa, ya nuna wa al'ummarsa, su kuma al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam su koyi da manzon Allah a cikin wannan gurin neman tsari daga azabar kabari. Shi yasa ma ake so mutum duk sallah ya zama ka nemi tsari daga azabar kabari, wanda gashi nan zai kawo hadisin a nan gaba. Mu je.
حدثنا مسلم بن إبراهيم حدثنا هشام حدثنا يحيى عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعو.
Yake cewa Abu Huraira yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya du'u, yana yin wannan addu'a.
اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر
Yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri, Allah ni ina neman tsari gare ka daga azabar kabari da kuma azabar wuta.
ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات.
Allah kuma ina neman tsari da kai daga jarraban nan ta rayuwa. Yawwa, a jarrabe ka a rayuwa ko kuma a hana ka haƙuri, ko kuma a jarrabe ka da abin da zai fi ƙarfinka, ko a jarrabe ka a cikin imaninka ya zama har imani ya taɓu, ko a jarrabe ka da abin da mutum zai gigita, ko a jarrabi mutum da abin da mutum zai kaskanta, zai wulaƙanta. Duk wannan shi jarraba ce na ta rayuwa. To dukkan nemi tsari daga wannan. Wannan addu'ar shi sa shamila ce, min fitnatil mahaya wa min fitnat wal mamati, sai ce kuma daga jarraban nan ta jarraban mutuwa, wato jarraba tun daga mutuwa kanta da shiga cikin kabari, irin ahwalin da ke haɗuwa da su, ala mutum ba komai ba ne. Yawwa, daga kabari a je a shiga bayan an babbar zahu, a shiga kuma cikin halin mahashar da sha'anin hayi siraɗi, da irin abin da aka ba da labari na sha'anin wuta, da irin abin da aka ba su na ƙugiyoyi da suke saman wuta idan mutum zai haure siraɗi. Manzo yana wajen yana sallim sallim, Allahumma sallim. Yawwa, da kuma har zuwa a shiga aljanna. Yawwa, to kaga wannan duk ta tattare wannan, wato fitnatul mahaya wa fitnatul mamati. Sai kuma ya ce wa min fitnatul masihi Dajjal, kuma ina neman tsari da kai Ubangiji daga jarraban nan ta Almasihu Dajjal, jujal kenan.
ومن فتنة المسيح الدجال.
Yawwa, jujal kenan. Yawwa, irin yadda yake raba mutane da Allah. Yawwa, to manzo Allah duk yana neman tsari daga wannan abubuwan, kuma yana yi ne don ya nuna wa al'ummarsa su dinga yi. Shi yasa wannan ya ishe ka dafa yi wannan addu'a. Idan ka riƙe ta, dukkanin wani abu da za a nemi tsari a rayuwa ya shiga cikin nan. Yawwa, ana fatan ai duk dai ana yi a cikin sallah. Yawwa, in an yi, musamman in an yi tahiyya, in an yi zaman tahiyya, in ka gama tashahhud ɗin nan, yawwa, kafin kai sallama za ka yi salatin annabi. Idan ka yi salati, to sai ka karanta wannan addu'ar. Duk da ya zo a cikin hadisi cewa mutum sai ya zaɓi addu'ar da ta ƙayatar da shi ya yi. Ya tabbata cikin sahihi cikin wannan littafin, mutum ya zaɓi addu'ar da ta ƙayatar da shi ya yi. Yawwa, ba laifi sai ka zaɓi addu'a ka ji tana kana son ta sai ka yi. To amma wannan addu'a tunda ta zo a harshen manzon Allah, kuma in ka duba duk abin da za ka roƙa bai kai abin da a kulle a cikin nan ba. To kaga sai yan uwa sai a dinga yin ta. Yawa, ana yi, wanda kuma ya zama baya yi sai ya riƙe ta. Allahumma inni a'udhuka min azabil qabri wa min azab jahannama wa min fitnatil mahya wa mamati wa min fitnatil masihid dajjali, sai ka yi ta cikin sallah, wanda kuma lokacin addu'a ne daman wannan. Na'am, daga nan kana gama sai ka yi sallama. Na'am, muje.
باب عذاب القبر من الغيبة والبول.
Babi kenan bayani akan azabar kabari saboda giba, shine yi da mutane. Yawwa, da kuma bawali, sababin bawali da sababin giba. Na'am.
حدثنا قتيبة حدثنا جرير عن الأعمش عن مجاهد عن طاووس قال ابن عباس رضي الله عنهما: مر النبي صلى الله عليه وسلم على قبرين.
Yake cewa ya karɓi da hadisin daga Qutaybatu ya ɗaga shi zuwa ga Ibn Abbas. Yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shuɗe ta wasu kabarurruka guda biyu. Faƙala, sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ce ya ce haƙiƙa su lalle wa'annan kabarurrukan biyu ana yi musu azaba, kuma ba a ne musu azaba ba ne a cikin kamar wani ko wani babban wani abu a yadda kuke gani.
إنهما ليعذبان وما يعذبان في كبير.
Na'am.
نعم. ثم قال: بلى،
Sannan ya ce haka ne.
أما أحدهما فكان يسعى بالنميمة.
Ya ce wato ma'anar da yake cewa bala, ma'ana haƙiƙa fa shi fa wannan abin babba ne, abin da yasa ake musu azabar ta wajen jihar addini.
Duk da kuna ganin sa kamar ba babba ba ne, amma kuma a ɓangaren addini abu ne wanda yake babba. Sai ya ce amma ahaduhuma, amma ɗayansu fakana ya sabin namimati, ya kasance na kaiwa da kawowa da annamimanci, shine ɗauki maganar wannan ya kai wannan don ya haɗa faɗa.
نعم.
A ɗauki maganar wancan a kai wancan don a haɗa faɗa. Ko kuma a'a, ka san in ka je ka kai wa wani labari akan wani, ka haɗa gaba tsakaninsu, sai ka je ka gaya masa, annamimanci kenan.
نعم.
To don haka ake wa ɗayansu azaba.
وأما الآخر فكان لا يستتر من بوله.
Shi kuma ɗayan, shi kuma ya kasance baya yin kangiya ga barin bawalinsa. In ya zo zai bawali haka zai bawalin, ba zai bari bawalin ya tsane ba. Kawai sai zai bar duk ya taso bawalin duk ya ɓata ma jikinsa, ya ɓata wandonsa da jikinsa.
قال: ثم أخذ عودا رطبا فكسره اثنتين.
Ya ce sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauki wato wani ice, wata ruwaya aka ce zarbar dabino ne, raɗaban ɗanye, sai ya karya shi ya tsaga shi gida biyu.
ثم غرز كل واحد منهما على قبر.
Sannan sai ya dasa kowane ɗaya akan kowane kabari.
ثم قال: لعله يخفف عنهما ما لم ييبسا.
Sannan ya ce tabbas za a yi musu, za a sauƙaƙa musu gabarin yin azaba malan yayi ba sa muddin dai wannan itace ba su bushe ba. Yawwa, to kaga nan wajen shi Imam Bukhari ya kawo wannan don ya nuna ma wato ka nemi a farko dai ya san da kai cewa akwai azabar kabari, kuma ta tabbata ana yin ta saboda yin giba da kuma sha'anin bawali.
نعم.
Duk da a cikin hadisin bai kawo giba ba, annamimanci ya kawo, amma a babi sai ya ce minar gibati. Yawwa, to shi ne nan wajen suka ce ai kusan da ita giba da annamimanci kusan mutalazimai ne na juna, suna lazimtar juna. Yawwa, duk wanda ya zo zai yi annamimanci, ai sai ya fara yin giba tukunna. Yawwa, dole a haɗa suke da giba da annamimanci. Shi yasa dan Allah yan uwa mu kiyaye wannan, ana samun sa a cikin mu. Yawwa, magana gaskiya, wannan fazancin annabi ne. Yawwa, kuma in shugaba sallallahu alaihi wasallama yayi magana, zance ne fa yake da al'ummarsa gabaki ɗaya. Zancen annabi zance ne da al'ummarsa, da ni da kai da ke da su da wannan da uba da ɗa da kowa da kowa. Zancen annabi ga sahabinsa kwaɗe zance ne ga al'ummarsa gabaki ɗaya. In dai ba wani nassi ya zo ya nuna cewa an keɓance wani da abu ba ko wani faɗi na malamai. To da Allah ‘yan uwa mu kiyaye sha'anin yin giba. Yawwa, mu kiyaye sha'anin yin giba da annamimanci da haɗa mutum da mutum. Ko mutum ne in ka san in ka je ka gaya masa wata magana za ka haddasar da gaba, ka yi shiru, ka je ka faɗa alkhairi. Haka ko malami ne wanda zai zo zai yi bayani, jama'a suna sauraron sa, kada ka faɗa abin da zai kawo gaba tsakanin musulmai, domin akwai haɗari. Dan kar sai mutum ya ji bayan azabar kabarin ko mutum ya je alkiyama lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai dinga cewa ummati ummati ummati, kai kuma a duniya duk ka rarraba kan al'umma annabi, ka haɗa gaba da tsakaninsu, ya za ka yi cewa Allah kenan? Ya za ka yi da shugaba sallallahu alaihi wasallama? Ka rarraba manzon Allah al'ummarsa. Yawwa, kuma yana daga cikin wato babban makasadi a cikin addini haɗuwan kawun musulmi. Musulmi kansu ya haɗu, ya zama ka a samu rarrabuwa, ya zama kar a samu gaba. Makasadi ne, babban makasadi a cikin addini. Dan Allah yan uwa mu kiyaye irin wannan, mu kiyaye abin da za mu shiryar da gaba tsakanin yan uwa musulmi, mu kiyaye. Na'am, Allah sa mu gama lafiya.
آمين.
Na'am, mu je.
باب الميت يعرض عليه بالغداة والعشي.
Maq'aduhu bai kama ba? Maq'aduhu ko? Yace babi kenan, wato shi mamaci ana bujuro masa da wajen zamansa da safiya da kuma maraice. Na'am.
حدثنا إسماعيل قال: حدثني مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن أحدكم إذا مات عرض عليه مقعده بالغداة والعشي.
Ya ce wannan hadisin Isma'ilu ne Dan yan uwar Imam Maliku ko kaga ya karɓa daga gurin halin nasa shine Imam Maliku. Ya ɗaga shi zuwa ga Abdullahi dan Umar yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ahadakum idza mata urida alaihi maq'aduhu bil gadati wal ashi. Haƙiƙa ɗayan ku a yayin da ya mutu ana bujuru masa da wajen zamansa a safiya da maraice. Idan mutum ya mutu aka sanya shi a cikin kabari. Na'am.
نعم. إن كان من أهل الجنة فمن أهل الجنة.
Idan ya zamo yana daga cikin 'yan aljanna wanda suka samu rahamar Allah, Allah ya sanya mu cikin su. Manzo Allah ya ce to fa min ahli, yana daga cikin ahli jannati din kenan. Da aka sai a buzuru masa da wajen zaman sa na aljanna ya dinga ganin sa.
وإن كان من أهل النار
Idan kuma yana daga cikin su can ahli shimali shine ma'abota wuta.
فيقال هذا مقعدك حتى
To fa min ahlin nari, Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Fa yuqalu sai a ci hadha maq'ad.
حتى يبعثك الله إلى يوم القيامة.
To sai a ce da shi ce kaga wajen zaman ka nan, nan ne wajen zaman ka har yayin da Ubangiji kuma zai aiko ka, zai taso da kai a ran tashin alkiyama. Da haka mutum yana daga cikin rahama Allah, daga nan kuma ya shiga cikin farin ciki, yana ganin irin bacin a cikin irin abin da zai shiga na ni'ima a cikin kabarinsa, kuma zai dinga gano wata ni'imar da zai je gaba in ya shiga cikin aljanna, wanda wannan ma ya ishe shi farin ciki.
الله.
Babu wani farin ciki na duniya da ya kai wannan. Yawwa, na'am.
باب كلام الميت على الجنازة.
Yawwa, shine kaga akwai inda zo ake cewa wato idan ya zamo ɗan aljanna ne, to daga nan kuma a cikin wannan halin za a yi masa bishara, za a yi musu bishara da abin da ba zai iya lissafi ba na abubuwa na bishara. Na'am, don kuma ɗan wuta ne wal iyazu billah, kuma an shiga tashin hankali, Allah ka kiyaye mu.
آمين. باب كلام الميت على الجنازة.
Yace babi kenan zancen mamaci, magana shi mamaci bayan an ɗauke shi. Yawa, mazaje sun ɗauke shi akan wuyayi, shine ko yana kan aljanati, yana kan wato makararsa, to maganar da zai yi. Muje.
حدثنا قتيبة حدثنا الليث عن سعيد بن أبي سعيد عن أبيه أنه سمع أبا سعيد الخدري رضي الله عنه يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا وضعت الجنازة فاحتملها الرجال على أعناقهم.
Na'am. Yake cewa Abu Sa'id al-Khudri yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan aka ɗauki janaza, mazaje suka ɗauki ita janaza akan wuyayensu, akan kafaɗunsu, aka ɗauki makaran nan aka tafi.
فإن كانت صالحة قالت: قدموني قدموني.
Qalat qaddumuni qaddumuni. Idan mutumin kirki ne ita janazar wanda aka ɗauka ɗin zai dinga cewa to ku sauri ku kai ni kabarina, ku yi sauri. Wannan ɗan jinkirin da ake yi na a tsayawa ne ya zo an tafi a je a nemo mota, a je a auno shi, ina wanda zai masa wanka, ya yi wasici ne to a dakata, ɗansa yana Abuja bari sai ya zo. Duk wannan shi baya son wannan, so yake ai maza maza a kai shi. Haka manzo Allah ya faɗa, zai dinga cewa qaddumuni qaddumuni. Ku kuma nan kuna kukan rabuwa da shi, ana jimamin za a je a tusa shi cikin rami, shi kuma can yana munna yana a maza a kai shi cikin ramin saboda dausayi ne na aljanna. Ya Allah sanya mu cikin su, mu ba mun mutu mu dinga qaddumuni qaddumuni, mu dinga munna. Yawa.
وإن كانت غير صالحة قالت: يا ويلها أين يذهبون بها؟
Idan ko ba mutumin kirki ba ce ita janazar, shikenan sai ta dinga cewa kai canta, ina za ku tafi da ita?
يسمع صوتها كل إنسان، كل شيء إلا الإنسان.
Ya ce duk wani abu da ka sani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa zai dinga jin sautin wannan mamacin, wannan gawar, illal insan, in banda mutum shi kadai ne ba zai ji ba.
ولو سمعها الإنسان لصعق.
Da za a yayi wa mutum ya ji wannan lasa'iqa, mutum sai ya suma. Amma dabbobi da duk wani abu da ka sani yana jin muryar wannan ita gawan nan da aka ɗauke ta. In mutumin kiki na ƙaddumu ne ƙaddumu ne. Yawwa, shi sa kaga akwai ya tabbata marfu'i daga shugaba sallallahu alaihi wasallama cewa shi mamaci ma yana sanin wanda ya ɗauke shi, yana sanin wanda ya zo kusa da kabarinsa, Yana sanin ma wanda ya wanka. Haka Mujahidi ya faɗa, Mujahidi ɗan Jabare. Yawwa, shi yake cewa ma idan mamaci ya mutu, yake cewa in an zo an neman wanka yana kallon kowa, yana ganin kowa, duk mai motsa shi, duk abin da ake faɗa duk yana gani, har a je a sanya shi a cikin kabarinsa shi mamaci. Yawwa, shi sa mai aikin Allah kawai, ko don wannan ranar ya isa kai aikin Allah. Mutum ya tsaya ya aikin Allah. Shi sa kuma yanzu wannan da za a yi wa mutum hijabi din sai ya ga haka. Inda Allah zai yaye ma hijabi din, ai farin layi ne, wani sai Allah ya buɗe masa din. Yawwa, da za a yi ma hijabi sai ka ga haka. Shehu ya taɓa bani labari, yake cewa akwai wani bawan Allah, yadda yake gaya mana, yake cewa a nan bakin kasuwa yake, almajirin Shehu Malam Sani ne. Kasan duk yawancin almajiran Shehu Malam Sani da sahabbansa duk yan nan bakin kasuwa ne, duk a nan suke. Ga irin su Malam Dodo, Shehu Malam Dodo kakan Malam Baba, da nan Adakawa ɗin nan, kaga duk su ne manyan waziran Malam Sani, yawancinsu duk a nan suke. To shi ne ya ce a nan shi wannan shehu ya ce da zai rasu sai wasici shehu ya masa sallah. Shehu ne ban baba da bakinsa ya ce wani abin mamaki, ya ce wani mutum ne siriri haka, har ya faɗi siffarsa, ya ce ya zo ya tsaya a gaban gawan ya neman sallah. Ya ce ko sai Allah sai ya buɗe masa kunnensa, ya ce sai je yana magana, ya ce sai je yana cewa duk ma ba su iya shirya mutum ba, duk ma ba su iya shirya mutum ba, ga yadda ake su gyara min likafani na sosai, duk sun bi sun wannan sun sa min likafanin ba daidai ba, har ma yana ɗan gyaggyara likafanin, yana abin nan, yana abin nan. Shi ne man sallah. Sai nake cewa ba wato maganar da yake kuma duk jama'a an ji, sai yake ce abin ka da yaro lokacin, sai yake ce ai babu wanda ya ji, babu wanda ya ji. Ya ce ni ma ɗin wani abu ne kuma na Allah, kuma sai na ji Allah ya buɗe min haka, sai na ji haka ɗin. Ka san bayan Allah wani sai Allah ya buɗe mar wani abu, kamar yara sai wani zaman Allah ya buɗe musu wani abu. Yau wato duk irin wannan ne da Allah zai buɗe ma kashafi ɗin sai ka gani in Allah ya buɗe ma. Ka san al'ulama warasatul anbiya'i, ba wai ilimin kawai ake gada ba, har albarkar. Yawwa, har khawariqul adata din sai a gaje shi, amma sai ya zama karama a gurin waliyi. Shi ba za a ce mu'jiza ba. Da wannan keta al'ada duk sai ga waliyi yana yi, amma sai a ce masa karama. Duk irin wannan ne ko? Yawa, to duk an ga irin wannan samu dace.
آمين. باب ما قيل في أولاد المسلمين.
Ya ce babi kenan abin da aka faɗa a cikin 'ya'yan musulmai, yara ƙanana musulmai wanda suka rasu kafin balaga. Ƙala Abu Huraira annabi sallallahu alaihi wasallama
من مات له ثلاثة من الولد لم يبلغ الحنث كان له حجابا من النار.
Ya ce wanda Kaga nan sai ya kawo hadisin, ya ta'alikin hadisin ko tunda bai kawo shi musnadan ba.
الجنة.
Yawwa, sai ya ce Abu Huraira ya ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ‘ya'ya uku suka mutu gare shi da ba su isa yin kari ba, ma'ana ba su kai munzalin balaga ba, to wannan zai zame masa kariya ga barin wuta.
أو دخل الجنة.
Ko kuma a cikin ruwa ya ce ma ya ma shiga aljanna. Mun yi shigan wannan hadisi, ma'anar wannan ina jin a kitabul wudu'i ne ko kitabul ilmi ne, hadisin Abu Huraira ko da wannan macen kaga ita ma ta zo ta tambayi shugaba akan ɗanta da ya rasu. Gaggaya mata haka, ta ce ya Rasulullah, ko da mutum biyu ne, ko aka ce ko mutum biyu ne inda suka mutu ga mutum ya zama ya haƙuri, to wannan za su zai masa kariya ga barin wuta. Na'am.
حدثنا يعقوب بن إبراهيم حدثنا ابن علية حدثنا عبد العزيز بن صهيب عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه
Anas ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce
ما من الناس مسلم يموت له ثلاثة لن يبلغ الحنث إلا أدخله الله الجنة بفضل رحمته إياه.
Ya ce babu daga cikin mutane wanda yake musulmi a sami 'ya'ya uku gare shi su mutu wanda ba su isa yin kari ba, ma'ana ba su kai munzalin balaga ba, face Ubangiji ya shigar da shi aljanna saboda fadarar rahamarsa gare su. Na'am, saboda jin kansa gare su. Na'am.
حدثنا أبو الوليد حدثنا شعبة عن عدي بن ثابت أنه سمع البراء رضي الله عنه قال: لما توفي إبراهيم عليه السلام قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن له مرضعا في الجنة.
Yake cewa wa Bara'u yake cewa yayin da Ibrahimul Mu'azzam dan shugaba sallallahu alaihi wasallama dan Mariyatul Qibtiyya lokacin da ya rasu, wanda bai wuce kuma 'yan kwanaki a duniya ba, yawa lokacin da ya rasu manzala sallallahu alaihi wasallama sai yake cewa inna lahu murdi'an fil jannati, akwai yana da mai reno a aljanna.
الله
Yawa akwai wadda za ta ci gaba da renansa don ya ci gaba da za ta ci gaba da renansa a gidan aljanna.
الله.
Na'am. Alhamdulillah. Alhamdulillah.